Kiɗa na Uwaisun mu ɗan amana na Barau.
Uwaisu Ala Kumurya.
Ɗan Kumurya, ina gaida kai a fada ta Barau.
Ɗan amana na Barau.
Dole ne mu yaba ka.
Uwaisu Ala Kumurya.
Ba mu kyala ta baka.
Za ku ji cewa Mansur Haruna Ɗandago ya taho cike da na bogajin jinjina bisa wani gagarumin agaji da ya ce ya ji Garba Kore ya yi na biya wa Abdullahi Rinji aikin umara, wanda zai taka jirgi ya keta hazo ya je garin Annabi ɗan gatan Allah domin sauke farali. Da haka ya ce a madadin jagoransa Awaisu Ala Kumuriya, ya ga akwai buƙatar ya zo da kalaman an gode Allah mai da ƙoƙo masaki.
Kullum abin da shugabanninmu, musamman su Uwaisu Bashir Ala Kumuriya, suke gaya mana, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, in Allah ya yarda sai an samu damar da za a taimake mu. Kuma wannan abin muka yi yarda da shi muke kansa. To kaga cikin taimakon Allah da nufin Allah, wannan tsarin da muke tafiya na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tsarin tafiyar Sanata Barau Jibrin, tsarin tafiyar Uwaisu Bashir Ala Kumriya, tsarin tafiyar su Garba Kore Dawakin Kudu, to Allah ya kama nufi a cikinsa, wanda muka yaƙini cewa jam'iyyar mata APC jam'iyya ce ta 'yan kishin ƙasa, jam'iyya ce take hidimta wa 'ya'yanta. Kai karuwar layi yanzu haka man Kabir abin alkhairi muke tafa da shi, mu gode wa Allah, sannan mu gode wa mai girma jagoran mu, mai girma Garba Kore Dawakin Kudu, bisa alkhairi da ya zo da shi wannan jiha tamu. Daga cikin jihar tamu kuma ɗaya daga cikin wanda muke mu'amala da su, wanda Abdullahi Rinji ƙani ne a gurinmu, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya rabauta shi ya samu kujerar umara ta Maka. Ka san mai girma Garba Kore mutum 30 ya biya wa aikin umara, wanda za su je umara su gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To a cikin wannan abun, ka san shi yaron nan Abdullahi Rinji mutum ne mai kullum na faɗa mai haƙuri, mai biyayya. Wallahi yake buga wa Garba Kore masa addu'a, ya wa iyayensa addu'a da fatan alkhairi. Wallahi Garba Kore ya ji daɗi wannan abin da yaron nan yake mai, yake gaida iyayensa, yake musu addu'a. Ta sa Garba Kore ce kai ma an biya maka umara. A Garba Kore ya san darajar iyayensa, wallahi irin su muke buƙata mu koyi da su, irin wannan abin alkhairi da mutunta iyaye da suke yi. To shi kuma yaron nan da yake gaida shi wa iyayensa addu'a, to ganin abin da yake yasa ya ce kai ma na biya ma darajar iyayena, in biya ma kai ma ka tafi aikin umara. Garba Kore, Ubangiji Allah ya saka gama lafiya, Allah ya sa idan sun mutu iyayenka suna aljanna Firdaus dan arzikin Annaba a gurin Allah.
Ya Awaisu Ala ya ji da wannan labarin?
Wallahi a kiɗime ya bugo min waya ya ce, "Ɗan Dago, ka ji an biya wa yaran nan maka aikin umara, Garba Kore ya biya ma dan aljanna. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi." Ya dinga addu'a yana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kaddara iyayen Garba Kore suna aljanna Firdaus. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, Allah ya maida a abin alkhairin da ya zama alkhairi ninkin ba ninkin a gare shi da ahalinsa da iyayensa. Irin wannan abin muke buƙata. Garba Kore, mai girma Sanata Barau Jibrin ya faɗa, ya ce in dai yana ra'in Allah ya da duk wanda yake APC da al'ummar jihar Kano, wallahi alkhairi ya dinga zuwan mana kenan.
Ya kuka kalli wannan ƙoƙari na shi Garba Kore, duk da baya riƙe da wani matsayi irin na siyasa?
Kishi ne da san alkhairi da kuma tarbiyya da ya samu a gurin mahaifansa. Garba Kore ya sha ba mu tarihin mahaifinsa, irin alkhairin da yake da shi, a sa shi ya riƙe ainihin abin noma, a tafi gona, a waye, duk irin wannan abin Garba Kore ya gaya mana, kuma yana yawan gaya mana. Mu muna cikin alkhairi, wannan rana ta Asabar ta zo mana da farin ciki, ta zo mana da alkhairi. Garba Kore, hakika abin da kai ya nuna darajarka, ya nuna mutuncinka a siyasa, kuma ya nuna wa 'yan siyasa abin da ake so an nuna wa kuciya baka. 'Yan siyasa da kake gani akwai na alkhairi, akwai masu hidima ga jama'a. Irin wannan za ka yi wasa da mutuncinsu? Ubangiji Allah ya ba da dama a ci gaba da hidimta wa al'umma, a baka dama ka je gaida ma'aiki a wannan abin ba ƙaramin abin a gode wa Allah ba ne ba.
Me kake fata sauran al'umma su koyi daga darasin wannan al'amari da Garba Kore yayi?
Wallahi darasin shine idan mutum ya sa wa kansa yaƙini cewa in Allah ya yarda ya samu dama, kowane irin yanayi ne sai ya taimaki al'umma. Ka yarda cewa abin da kake da shi ko kake samu na al'umma ne, abin da kake da shi ya za ka taimaka wa mutane su fitar daga cikin wani kangi ko ka faranta wa wani. Wannan umarni ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi al'umma su kai su koyi da irin wannan abin arziki, abin daraja. Idan ka samu dama, ka kalli yan uwanka musulmai, ka kalli yan uwanka yan siyasa, ka kalli yan uwanka na mazaɓa, na gida, na ƙungiya, na ina, duk wanda kuke mu'amala da su, ko a gida ko a dawa, a taimake su, a ba su dama, a hidimta musu, a girmama su, a mutunta su. Kuma wannan yana ƙara ma darasi. Wallahi wannan darasi ne wajen girmama iyaye da darajar iyaye. Kaga darajar girmama wa iyaye ne ta sa Abdullahi Rinji ya samu wannan. Yaro ne mai biyayya, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai hazaka, yaro ne mai karamci, sannan kuma ya haɗa ɗan karamci, ɗan daraja, ɗan mutunci, wanda ya san mutuncin Iyaye wanda bai damu da abin duniya ba. Garba Kore, Garba Kore, abin da kai ka faranta, ka nuna wa al'umma cewa siyasa alkhairi ce, siyasa daraja ce, siyasa mutunci ce. In an yi duniya dan Annabi Muhammadu, dama saboda shi aka. In Allah ya da sai wannan abin da kai ya zama alkhairi a gare ka da iyayenka da ahalinka da dukkanin wani musulmi da yake duniya. In Allah ya da wannan abin da Garba Kore kai sai ya zama ya katsince shi a gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina fata wannan da aka biya wa wannan kujera, idan ya je wa iyayen Garba Kore addu'a, ya yi musu fatan alkhairi, ya roki Allah ya sa suna aljanna firdausi.
Ga kiɗa na Uwaisun mu ɗan amana na Barau.
Uwaisu Ala Kumuriya.
Ɗan Kumariya, ina gaida kai a